Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah gashi muna yanki irin na ɓangaren gonaki. Cikin ikon Allah, wato rana ba ta ƙarya sai dai uwar ‘ya ta ji kunya, karin maganar Hausawa. Yau ana cewa ga damuna ta kusa, ga damuna ta kusa, to yanzu har damuna ta zo ta wuce, duk an ɗebe amfanin gona. Kuna kallo yanzu sai fili fetal a bayana, a madadin da idan na yi bidiyo za a ga shukoki da su dawa su gero, to amma yanzu sai fili fetal, duk amfanin gona ya ƙare. To amma kuma cikin ikon Allah a daidai wannan lokacin da aka ce an ɗebe amfanin gona, a sannan akwai wasu kaɗan daga cikin ciyayi waɗanda su kuma a daidai wannan lokacin ne lokacin da suke baje kolinsu, ma'ana sannan ne suke samun dama da za su fito su yi tsiro su yi yabanya, sannan su samar da amfani irin amfanin da yake tattare da su. Daga cikin irin waɗannan ciyayi shi ne akwai wani icce wanda na taɓa nuna shi da faɗin amfaninsa, amma yanzu zan sake nuna shi tare da faɗin wasu sababbin amfanin nashi. Ba icce ba, ciyawa wanda ake kira da suna bunsurun fadama. Bunsurun fadama tana ɗaya daga cikin irin ciyayin da ba sa fara tsiro sai ƙarshe-ƙarshen damuna. Lokacin da aka ce damuna ta wuce an ɗebe amfanin gona, to su kuma a daidai wannan lokacin za ta girma ta yi yabanya sosai. Sannan daga cikin irin waɗannan tsirrai akwai wani tsiro wanda ake kira da suna dayi ko kuma ƙayar raƙumi. Shi ma yana daga cikin irin tsirrai waɗanda ba sa fitowa sai ƙarshen damuna, sai kuma bayan an kwashe amfanin gona sannan su yi yabanya yanda ya kamata. Amma yanzu ba akan dayi zan yi magana ba, akan bunsurun fadama zan yi magana. Zan ɗauke shi in nuna shi a zahiri, sannan in faɗi da yawa daga cikin amfaninnikan da yake yi ga lafiyar ɗan adam in Allah ya so ya yarda. To alhamdulillahi, wannan dai da kuke gani shi ne abin da ake kira bunsurun fadama. Kun gan shi yanda yake yi, ga wani ‘yan ‘ya'ya-‘ya'ya da suke fiffitowa a jikinsa, ga yanayin ganyensa, ‘ya'yan ma sun fi ganyen girma. Wannan kaba ce. Wannan shi ne bunsurun fadama. Bunsurun fadama ya kasance daga cikin ciyayi masu ƙamshi, yana da daddaɗan ƙamshi ga wanda wato ya shinshina shi. Ajiye shi a cikin ɗaki ma yakan sa ɗakin ya riƙa yin ƙamshi, sannan yakan kare ɗakin, ma'ana yakan zama sila ta samun kariyar wannan ɗaki daga sharrin shaiɗanu ko kuma mugayen mutane in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma daga cikin irin amfanin da wato bunsurun fadama yake da shi, yana da matuƙar tasiri wajen maganin sanyi. Sanyi irin sanyin damuna, kamar wanda yake fama da yanayin riƙewar gaɓoɓi ko riƙewar hannu ko riƙewar ƙafa ko riƙewar baya ko riƙewar wuya. Sanyi dai irin wanda yakan wato riƙe wasu ɓangarori na jikin mutum, wanda sanyin nan yana da alaƙa da danshi. Akan yi amfani da bunsurun fadama a riƙa tafasa shi a cikin ruwa, a sa ‘yar jar kanwa kaɗan ana sha safe da yamma. In Allah ya yarda yana maganin sanyi yanda ya kamata. Sannan iya wannan ‘ya'yan kaɗai ana maganin ƙuraje da shi, iya wannan. Ƙyasbi, maƙero, ƙuraje, kumburin jiki wanda kawai ka ga wuri ya kumbura ba tare da ka san me ya kumbura shi ba. Akan busar da wannan ‘ya'yan, in aka busar da shi sai a daka shi ya yi laushi sosai, sai a samu man kaɗanya ko ɗanyen man shanu a kwaɓa da shi.
A riƙa shafawa, in Allah ya yarda yana da tasiri akan irin wannan. Sannan kuma wato iya ganyen shi kaɗai, kun ga ganyensa? Iya ganyen kawai idan aka tsitstsige shi ba tare da wannan ba, ba tare da wannan ba, aka samu wannan ganyayen aka haɗa da ganyen magarya aka daka aka yi garinsa ana sha da nono, yana maganin zafin jiki. Mutum ya riƙa jin jikinsa yana ɗaukar zafi ba tare da wani wato dalili ba. To in Allah ya yarda wannan maganin yana tasiri akan haka cikin yardar Allah, da ma wasu amfaninnikan da yawa. Kamar yadda muka faɗa kuma a baya, ana daka wannan wato bunsurun fadama gabaki ɗayansa a riƙa yin turare da shi ga waɗanda suke fama da matsalolin shaiɗanu, wanda za a yi ta ruƙiyya, a yi ta ruƙiyya, ka ga jinni sai sun tafi sai su dawo. To in Allah ya so ya yarda in aka yi amfani da wannan bunsurun fadama ana turare da shi, za a samu sauƙi a rabu da wannan matsala cikin yardar Allah. Bayan haka ma akwai wasu amfaninnikan da yawa wanda wannan ciyawa take da shi, amma sabida lokacin gajere ne zan taƙaita, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.